Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya karɓi ibada da muka gabatar ta azumi, Allah ya karɓi sadakoki da sauran ayyukan da alkhairi da muke yi. Kamar yadda muka sani gaba ɗaya, Allah ya fifita wasu wurare akan wasu, ya fifita wasu ranaku akan wasu, ya fifita wasu watanni akan wasu, ya fifita wata ibada akan wata. Haka ya fifita wasu mutane akan wasu, darajoji darajoji ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin birane na duniya ya girmama birnin Makka, kuma ya haramta shi, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya roki Allah, Allah ya haramta wannan gari, Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da Madina. Saboda haka duk duniya babu birane masu daraja da girma da alfarma kamar waɗannan biranen. Makka ita ce birnin Ubangiji, Madina ita ce birnin manzonsa. Don haka duk wanda Allah ya masa rabon kasance a waɗannan birane, to ya zama babban wajibi a kansa ya yawaita ibada, ya tsarkake zuciyarsa, ya kyautata aikinsa, ya nisanci aikin shaidan. Yin zunubi a birnin Makka ko birnin Madina kamar kai ma Allah da manzonsa takakkiya ne. Baya da bambanci a ce sai ranar alkiyama a ga mutum yana sabon Allah. To duk mutumin da ya isa birnin Makka ko birnin Madina, to ya kamata ya tuna da alfarma wa'annan wuraren da darajarsu. A cikin Suratul Hajj, Allah Tabaraka ta'ala ya yi maganan alfarmar birnin Makka mai albarka da kuma darajar ranakun aikin hajji, kuma yi magana akan cewa duk wanda ilhadi a cikinsu to yana ɗauke da zunubi mai girma. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ba wanda ya aikata zunubi ba, wanda ya yi niyyar aikatawa ma yana da zunubi. Duk duniya ba inda za ka yi niyyar aikata zunubi a rubuta ma, ko ka yi niyyar yin ilhadi a rubuta ma in ba birnin Makka ba. Saboda haka wajibi ne ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kai shi waɗannan wurare ya ci moriyarsu. Rabo ne na Ubangiji ga wanda ya zaɓa. Ba kowa ne Allah yake ba shi dama ba. A cikin miliyoyin musulmi da, ko in ce biliyoyin musulmi da suke a duniya, yan kalilan ne Allah ke zaɓa ya kai su wannan wuri. Saboda haka babbar nasiha ga waɗanda Allah ya kai su aikin hajji ko aikin umra ita ce su kama kansu da sabo na zahiri da sabo na baɗini. Yana da kyau mutum ya amfani da dama ta wuri da lokaci masu alfarma da albarka, ya ƙara yawan ayyukan lada da ayyukan alkhairi da yake yi domin ya samu rabauta a duniya da lahira. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya yassare muna kammala wannan Ramadana cikin sauƙi, Allah kuma ya sa mu cikin 'yan aljanna. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ƙara mata albarka, shugabanninmu Allah ya musu jagora, malamanmu Allah ya taimake su, matasanmu da 'yan kasuwarmu da matayenmu da yaranmu duka Allah ka sai albarka ga al'amuransu. Masu jarraba Allah ka sa su ci nasara, wanda ke cikin fitintunu da matsaloli Allah ka warware musu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.